Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon namu karo na biyu. So akwai wani ɗan uwa da yake tambaya ta, ya ce shin ya zai sai da dala ta ƙasa da misali limit nasu na ₦4,000? So saboda kun san a P2P a cikin Binance minimum nasu shine ₦4,000, ko saye za ka yi ko sayarwa za ka yi, idan har yayi ƙasa da haka ba za ka samu damar da za ka iya P2P ba a cikin Binance. So shi yasa na kawo muku hanya mai sauƙi wanda za ku iya zuwa ku sai da dala ko da ta ƙasa da ₦500 ne. Kai, daga kan ₦100 abin da ya sama za ka iya zuwa kai P2P ka fitar da kuɗinka ba tare da ka sami wani issue ko damuwa ba. Don haka hanyar da za mu bi ita ce hanyar amfani da KuCoin. So kamar yadda kuka sani, KuCoin tana ɗaya daga cikin exchangeoji da ake hada-hadar cryptocurrencies da ita, wadda ake saye da sayarwa, kuma kun santa akwai ƙananan coins da ake ɗorawa a kanta a wanda traders suke samun dama su yi trading su sami matuƙar riba. So don haka ba tare da na cika ku da surutu ba, idan kuna jin daɗin videos ɗin da nake kawo muku, ku yi min liking da share da kuma comment. Kamar yadda na faɗa, idan akwai wani abu da mutum yake da buƙatar a yi mai bidiyo a kai wanda zai ƙara mai ilimi akan abubuwan da ya shafi abin da nake kawowa, so yi min dropping na comment. Idan ma ban san abin ba, zan je na yi research na bincike, sannan insha Allah na zo na kawo muku shi. Don haka hanya ta farko shine mu ɗauka cewa kana da dala wadda bata kai dala ma 3 ba. So misali, zan muku misali da wannan Tron. Idan kuka duba wannan Tron ɗin nawa, gashi nan dala 2 ne wanda yake ƙwaya 22.75. So zan yi amfani da wannan Tron ɗin na tura shi zuwa cikin KuCoin ɗina. Ga wanda bai da KuCoin, zan aje link a ƙasan description na wannan bidiyon ko kuma ƙasan bio na idan a TikTok kuke bi na. So don haka yanzu misali za mu shiga cikin Tron. So idan muka shiga cikin Tron ɗinmu, already muna da shi. In kuma dala ce misali, already a ce idan kana da dala ne, so dole sai dai ka je kai converting ɗinta zuwa Tron saboda me? A sami sauƙin yin withdraw. Saboda idan ka ce za ka yi withdraw da dala, ba za su baka kai withdraw ƙasa da dala 2 ba kamar yadda za mu yi nan. So kana buƙatar ka je ka kalli bidiyon nan da muka yi na converting. Za ka je idan dala 2 gare ka, za ka yi converting ɗinta zuwa Tron, sai da shi za mu yi amfani wajen transaction saboda yana da sauƙi na fee da dai sauransu. Don haka yanzu bara na kwafo wallet address ɗina na KuCoin, sannan na zo na yi withdraw ɗin wannan Tron ɗin daga exchange mu ta Binance. So yanzu na zo wajen da zan tura Tron. So misali na kwafo wallet address ɗina na KuCoin, gashi nan na sa shi. So idan ku duba ku ga minimum na abin da zaka tura shi ne 15 TRX. So baka da damuwa cewa ai ƙasa da dala kaza ne. So gashi nan kamar da kuke gani, za su ɗauki charges fee na Tron guda ɗaya. Kai tsaye zan tafi wajen da aka sa withdraw, gashi nan. So zan yi confirming. So don haka bara na ɗan tsaida bidiyon saboda za su buƙaci verification code wanda zan zo na yi pasting a daidai nan. Kamar yadda ku gani, nan cikin KuCoin ɗinmu ne, gashi nan Tron ɗinmu ya ƙaraso kamar yadda kuke gani na dala 1.9. So don haka za mu yi back. Idan ka shigo nan, za ka zo ka taɓa shi, za ka zo daga nan za ka mai da shi, za ka shiga kai transfer ka mai da shi trading account saboda kana so ka mai da shi dala ne, tunda a dala za ka sai da shi. So bayan ka mai da shi zuwa trading account, za ka zo ka yi swapping ɗinsa. Za ka nemi TRX/USD. So za ka zo ka yi picking na selling, sai ka yi picking na buyers order, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka taɓa 100%, sai ka yi selling na TRX naka. Za su buƙaci trading password. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi swapping ɗinta ta komo USD. So kai tsaye za mu taɓa. Bayan mun taɓa, za mu sake transfer daga trading zuwa funding account saboda a nan ne za su iya samun damar idan kai P2P ɗin su ɗauka. So misali yanzu mun mayar zuwa funding. So gashi nan kamar yadda za ku gani, wannan dama already ina da one point something dollar, so dai ina so in yi demonstration ɗin ku gani sosai. So bayan nan kai tsaye mutum zai dawo wajen trading, sai ka shiga wajen fiat. So nan ne wajen da ake yin P2P a cikin wannan exchanger na KuCoin. So gashi nan kamar yadda kuke gani yana processing.
Don haka za mu ɗan jira mu ga ya gama. Don haka bara dai na ɗan tsaida bidiyon saboda kada ya tsayi. So bayan ya buɗe maka, za ka gani gashi nan a nan dala suna sai da ita 1,000 da naira ɗari da naira 44. Gashi nan idan saye za ka yi kenan. To don haka tunda mu sayarwa za mu yi, za mu taɓa wajen sell. Sannan sai ka zo ka sa amount ɗin da kake so, saboda nan kuka duba ku ga wajen dubu ɗari ɗari biyar ne ko kuma wajen ma miliyan 1. So don haka za mu shiga wajen amount mu, let's say misali na 500 za mu sai, za ka sa 500, sai ka taɓa confirm. So wayannan da kuke gani, wannan ma daga kan ₦100 ne zuwa abin da ya kai 10,000. Sannan wannan kuma daga kan shi ma ₦100 ne, wannan ma daga kan ₦50. So wannan hanyar ce za ka zo ka sai da dalar ka ta hanya mafi sauƙi. Don haka bara na duba na gani, bara misali na ce zan sai da dala ta 500 mu gani. So don haka zan zo na sa amount ɗina a naira, gashi nan. So idan na ce zan sai da ta 500, zan sai da ita, zan sai da dala 0.48. Don haka misali zan zo na taɓa sell. So gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mutum ya sa trading password. To kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi placing order na za mu sai da dala a ta 500. Gashi nan total amount, ga price unit ɗinmu, sannan kuma ga adadin quantity ɗin da za mu saida. Sannan payment method ɗina na yi amfani da Kuda ne. So idan har ka san baka yi activating na wannan exchanger naka ba, ka sa payment method da kuma yadda ake P2P ɗinta, so ku yi magana, zan nuna muku yadda ake saka account number da abubuwan dai da ya dace ka sa a P2P. So gashi nan kamar yadda kuke gani, nan na yi placing order, gashi nan kuma za ku ga abin da mai wannan yake faɗi da sauransu. So don haka bara mu jira lokacin da zai sa mana kuɗaɗenmu, sai na tabbatar muku da cewa mun kammala wannan P2P ɗin. So kamar yadda kuke gani, har ya tura min kuɗin, gashi nan ya nuna release crypto. So kai tsaye yanzu gashi nan zan yi releasing na wannan asset ɗin. So gashi nan order namu ya zama completed, mun yi transaction, mun gama, mun sai da dala ta ƙasa da 1,000. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku yi min liking, sannan kuma ku yi min share don ƙara mun ƙwarin gwiwa. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.